الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 19 ga watan Al-Muharram, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 7 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne majalisi na 50 a cikin wannan sura, shine na 432 daga farkon Alkur'ani. Muna nan cikin ayan nan mai matuƙar muhimmanci, aya ta 43, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'a فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Wannan ayar muna cikin karatu mun yi nisa. Allah ta'ala yake cewa: ya ku masu imani, la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhali ku kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke faɗa, kun san me kuke aikatawa lokacin da giyar ya rabu da ku kenan. Wannan kafin a haramta giya kenan. Wala junuban, haka kada ku kusanci sallah kuna cikin halin janaba, ko kada ku kusanci gurin sallah wanda shine masallaci alhali kuna cikin janaba, illa abiri sabilin, sai fa kaɗai wanda zai bi ta cikin masallacin ya wuce. Ko kuma kada ku kusanci sallah kuna cikin halin janaba, sai fa mutumin da yake cikin bulaguro janaba ta kama shi, janaba ta kama shi, to shine wanda aka ba shi damar ya yi taimama. Hatta taftasilu, ka har sai kun yi wanka sannan kuke da damar yin sallah. Sai fa ga wanda ya rasa ruwa sai ya yi taimama, ko kuma sai kun yi wanka kuke da damar shiga masallaci ku zauna a cikinsa. Barshi barshi haka kawai, zaman shi barshi. Ai ko batirkin ya ƙare na nasa.
Na'am. Wa in kuntum marda, kuma idan kun kasance cikin halin rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuma kuna cikin bulaguro, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ɗayan ku ya dawo daga kwari, daga rafi, aw lamassumun nisaa, ko kuma kuka kusanci mata, falam tajidu ma'a, sai ba ku samu ruwan da za ku yi wanka ba. A nan fatayammamu sa'idan tayyiba, wannan shi yake nuna wancan wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, mafi rinjaye ana nufin mai janaba kada ya kusanci gurin sallah wanda shine masallaci har sai yayi wanka, sai fa wanda zai bi ta cikin masallacin ya wuce. Shi yasa aka ce idan kun kasance kuna cikin rashin lafiya ko ɗayan ku ya dawo daga kwari ya biya bukatansa na bawali ko bayan gida, aula masu mun nisa'a, ko kuma kun kusanci mata, falam tajidu ma'a, sai ba ku samu ruwa ba, ko ba ku samu damar taɓa ruwan ba saboda rashin lafiya ko wani dalili irin tsananin sanyi, to fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku nufaci turbaya mai kyau. Nan ne muka tsaya a darasin da ya gabata. Fatayammamu ai ma'anansa wato iqsidu, a ku nufaci. Fatayammamu, ku nufaci. At-tayammum shine nufatar abu a lugar larabci kenan. At-tayammum a lugar larabci ma'anansa al-qasdu, shine nufatar abu, kamar da Allah ta'ala ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Kada ku nufaci mummuna, shi za ku ciyar. Wala tayammamu ai kada ku nufaci mummuna, yani la taqsudul khabitha tunfiquna minhu, kada ku kusanci mummuna, dukiya mara kyau ita za ku ciyar. Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi, in kai aka ba, in ku aka ba, ba za ku karɓa ba sai kun bata fuska. Wani mai hikima yake cewa tayammamtuha min azri'atin wa ahluha bi yasriba adna dariha nazarun ali. Tayammamtuha, da ya ce tayammamtuha ay qasadtuha, na nuface ta. Kenan at-tayammum ma'anansa al-qasdu, shine nufatar abu. To Allah ya ce fatayammamu, to sai ku nufaci sa'idan, turbaya, tayyiba mai kyau. Lafazin as-sa'id abin da yake nufi washhul ard, shine fuskar ƙasa, sawa'un kana ahjaran aw rimalan aw turaban, sawa'un dutsi ne, rairayi ne, ƙasa ce ko wani wannan, inda fuska ce ta ƙasa shi ake cewa as-sa'id. Suka ce an kira shi da wannan sunan li'annahu sa'idun ay zahirun wa bayyin, saboda fuskar ƙasa abu ne da ya hauro sama, abu ne da yake bayyana, shi ake gani. Fuskar ƙasa shi ake gani, rairayi ne, dutsi ne, kwalkwali ne, kyallai ne, menene, shi dai ake gani gashi nan a sama, saboda shi ya hawo sama. Li'annahu sa'ada, saboda ya hau, ai zahara, shine abin da ya bayyana a fuskar ƙasa. Da aka ce tayyiba, sa'idan tayyiba, fa tayyib diddul khabis, shine abin da yake kishiyar mummuna. Idan ya zama abin da ake nufi da shi a nan shine abin nan al-maqsudu min hadha at-tayammum at-tuhur. Idan ana nufin wannan taimamar, at-tayammum din da aka ce fa tayammamu, ana nufin tsarki, sai zama at-tayyib shine at-tahur, shine abin da yake at-tayyib, shine abin da yake tsarkakakke kenan. In ka gara maka ce at-tahir, abin da yake tsarkakakke kenan. Fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku nufaci turbaya wadda take mai kyau, sai ku yi mai, sai ku yi taimama da ita, ku dafa, ku shafa, ku yi taimama. Na'am. To ana akwai nuna halaccin taimama, wato mutum ya yi taimama akan fuskar ƙasa kowace iri, rairayi ne, tsakuwa ce, ƙasa ce, ƙasar ma mai kanwa ce ko mai gishiri ko mai kwalkwali ko mai kyallai, kuma menene, inda fuskar ƙasa ne, Ya halatta ka dafa shi ka yi taimama. Kullu ma alal ardi, duk abin da yake ban ƙasa, wato yutayammamu bihi, ana taimama da shi. In dai fuskar ƙasa ce wadda tana nan yadda Allah ya halicce ta, bata canza ba, ko ɗan adam, wata sana'a ta ɗan adam bata canza ƙasar ba, ya koma toka ko ta koma ƙasa ko siminti ko wani abu, to ana yin taimama da shi. Saboda faɗin Allah, fatayammamu sa'idan, ku nufaci turɓaya ko fuskar ƙasa, bai ƙayyade ba. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'idu tayyibu wudu'ul muslimi wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin. Yace turbaya mai kyau abun arwalan musulmi ne, abu ne da musulmi zai dafa shi yayi abin da zai zane masa madadin arwala, ko da ko bai samu ruwa ba shekara 10, to zai ta yin taimama yana sallah. Hadisi ne Abu Dawud ya fitar da shi da lamba ta 332, Tirmizi da lamba ta 124, Nasa'i cikin Al-Mujtaba da lamba ta 322, hadisin Abi Zar radiyallahu an. To amma idan bai kasance daga jinsin ƙasa ba fa, kamar itace, iccen da ya tsiro a ban ƙasa, shin yana halatta ka dafa icce ka yi taimama? Sai malamai suka yi saɓani. Shafi'iyya da Hanabila suka ce taimama baya halatta sai da abin da yake ƙasa ce mai tsarki, domin shi ake nufi da as-sa'id at-tayyib. Suka ce kuma saboda ya tabbata a hadisin Muslim, hadisin Huzaifa bin al-Yaman, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato fuddilna ala nasi bi thalasi, an fifita mu akan sauran mutane da abubuwa guda uku. Ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika, an sanya sahunmu a sallah kamar irin sahun mala'iku. Wa ju'ilat lana al-ardu kulluha masjida, kuma an sanya mana ƙasa dukkaninta ta zama wurin sallah. Wa ju'ilat turbatuha lana tahuran idza lam najid al-ma'a, kuma an sanya mana turbaya, turbatuha, turbayarta ta zama abin tsarkakuwa, abin tsarki a gare mu idan ba mu samu ruwa ba. Suka ce sai manzo Allah yake banci wato abin da za a yi taimama da shi turbatuha, shine mai turbayar abin da yake ƙasa ne. Suka ce fa khassasa at-tahura bit-turab, a nan kaga sai ya keɓanci taimama da ƙasa. Wannan kuma ya faɗi wannan fi maqamil imtinan, a muƙami na bayyana mana irin ni'imar da Allah ya mana. Suka ce falau kana ghayruhu yaqumu maqamuhu la zakarahu ma'ahu, inda akwai wani abu da zai iya tsayawa a matsayinsa, to da annabi ya ambace shi tare da turbaya. Amma tunda turbaya kaɗai ya ambata, ya ce to da turbaya kaɗai ake yin me? Ake yin taimama. Mazhabin Imam Abu Hanifa suka ce a at-tayammum yajuzu bit-turabi wa bil hajari wa bima mathaluhu. Ana iya yin taimama da ƙasa turbayar, ana iya da dutse da abin da ya kama da shi, min kulli ma kana min jinsil ardi, daga dukkan abin da yake jinsi ne na ƙasa, mata kana tahira, matuƙar ya zama tsarkakake, inda jinsin ƙasa ne, kamar da muka yi magana, kyalle ne, rairayi ne, turbayar ce, tsakuwa ce, duk ana yin taimama da ita. Suka ce li'anna zahira min lafzi sa'id wajhul ard, abin da yake zahiri na kalmar as-sa'id shine fuskar ƙasa. Suka ce wa hadhihi as-sifa la taqtasu bit-turab, to wannan sifar kuma ba ta keɓanta ga turbaya kaɗai. In aka ce fuskar ƙasa, to ya shafi duk abin da ya hauro saman ƙasa, dutse ne ko abin da ya kama da haka. Malikiya sai suka ƙara faɗaɗawa fiye da mazhabin Abu Hanifa. Su Malikiya suka tafi zuwa ga cewa anna tayammuma yajuzu bi kulli ma sabaqa wa bi ghairihi, duk abin da waɗancan suka ambata na bayan mazhabin Shafi'iyya, Hanbaliya, Abu Hanifa, ya halatta a yi taimama da shi. Wa bi ghairihi, suka ce hadda ma wani abin da suka ambata, ka shajari, kamar itaciya, kana iya dafa gindin ice ka yi me? Ka yi taimama. Wannabat, kana iya samun ciyawa a guri, ka dafa ciyawar ka yi taimama. Suka ce li'anna sa'ida abin li'anna sa'ida kullu ma sa'ida ala wajhil ard. As-sa'id shine dukkan abin da ya bayyana a fuskar ƙasa, sa'id ne wanda yake daga cikin ƙasar yake. An gane? Da haka su a Malikiya har icce ana iya dafawa a yi taimama da icce, a yi taimama da me? Da ciyawa.
Duk da akwai malaman da suka kawo wani gyara daga ciki, suka ce baya halatta a yi taimama da icce sai idan ya kasance gindinsa yana cikin ƙasa a shuke. An fahimta? Kamar da za a sare kututturu a ajiye shi a yadde, in ka dafa shi ka yi taimama ba ta yi ba. Da za a sharo ciyawa a zube ta a ƙasa, sai ka dafa ciyawar ka yi taimama ba ta yi ba, sai fa idan tana shuke a ƙasa ko kuma in icce ne shi ma yana shuke a cikin ƙasa. To wannan shi ya fi zama abin nan, wannan shi ya fi zama daidai, shi ya fi zama aqrab. A ce in ma za a yi da iccen to ya zama yana shuke a cikin ƙasa, in ma ciyawar ce haka. An gane ko? Da kuma za a samu ƙasa ɗin abin da yake fuskar ƙasa ne wanda ba icce ba ciyawar ba, to ya fi zama ahwat dan a fita daga cikin saɓani. Amma in ta kama to ana iya dafa ƙasar abin nan iccen a yi taimama ko ciyawa kamar da Malikiya suka faɗa, amma da sharaɗi ya zama yana shuke a cikin ƙasa. Sannan sai malamai kuma suka yi saɓani, shin sharaɗi ne ya zama wannan abin da za a dafa a yi taimama sai ya zama akwai ƙura a kansa, ko ba dole sai in akwai ƙura ba? Wasu daga cikin malamai suka ce dole sai in akwai ƙura. Menene dalilin ku? Suka ce saboda a can Suratul Ma'ida aya ta 6 ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ku shafi fuskokinku da hannayenku minhu, daga wannan ƙasa ɗin. Suka ce min ɗin nan littab'id ne, wa hadha yaqtadi an yakuna hunaka ghubarun yumsahu bihi. Wannan yana hukunta dole a samu ƙura da za ta taso tare da hannun, tunda an ce minhu kenan dole sai wani abu ya ta'allako, ƙura ta biyo hannun da za a shafa fuska da hannuwa da ita. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce a ba sharaɗi ba ne sai in akwai ƙura. Suka yi hujja da wannan ayar, ai ita bata ce minhu ba, kawai ce aka yi famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ai nan ba a ce minhu ba. An gane ko? Sannan suka yi hujja da abin da ya tabbata daga manzon Allah, annahu lamma ra'a Ammar bin Yasir kaifa yatayammam, lokacin da Ammar bin Yasir ko lamma ara Ammar bin Yasir, lokacin da Ammar bin Yasir ya nuna wa manzon Allah yadda ya taimama, yayi birgima, sai manzon Allah zai gwada masa yadda ake taimama, sai manzon Allah ya dafa hannunsa ƙasa, da ya ɗauko wa nafakha fihima, sai ya hura iska a cikin mai, a cikin hannayen. Hadisin Bukhari da Muslim, Bukhari da lamba ta 338, Muslim da lamba ta 368, hadisin Ammar bin Yasir. Suka ce to inda ƙura sharaɗi ne in za a yi taimama dole sai hannunka ya ɗauko ƙura, to da annabi ba zai hura ba, domin wannan hurawar me zai faru? Ƙuran zai tashi. In ya hura ƙuran zai tashi. To ashe inda ana buƙatar dole ana buƙatar ƙuran, to annabi ba zai hura iska a cikin hannunsa ba. Da haka dai abin da ya fi zama daidai ba sharaɗi ba ne sai hannunka ya ɗauko ƙura. Ɗan adam idan ya yi taimama ya ɗora hannunsa a fuskar ƙasa, to ya shafa fuska da tafin hannu, ko da hannunsa bai ɗauko ƙura ba taimaman ya yi, sawa'un hannun ya ɗauko ƙura ko bai ɗauko ba. Allah ya ce famsahu bi wujuhikum wa aidikum, sai ku shafi fuskokinku da hannayenku. Wannan ma'atufa ce, jumlar ma'atufa ce ala tayammamu. Kalmar alwajhu da aka ce bi wujuhikum, in aka ce fuska, iyakar fuska kamar yadda muka faɗa ne wajen bayanin arwala, shine daga matsarar gashi zuwa ƙarshen haɓarka, sannan daga kunne zuwa ɗaya kunnen shi ne faɗinta, tsawonta daga matsarar gashi zuwa ƙarshen haɓa, wanda daga nan sai wuya. Faɗin fuska shine kuma daga kunne zuwa kunne. Wannan shine abin da ake ce ma alwash, shine abin da ake ce wa fuska. Amma kalmar hannu da ya ce wa aidikum, faɗarsa da ya ce wa aidikum da hannayenku, nan an yi itilaƙin kalmar hannayen, an yi itilaƙi. A ƙa'idar Larabci idan aka yi itilaƙin kalmar yadu, al-yadu, ko a cikin Alƙur'ani idan aka yi itilaƙin al-yadu, abin da ake nufi da shi tafin hannu. Wannan shine abin da aka sani. Ba a nufin wani abu da ya ƙaru akan tafin hannu sai da dalili, sai an samu dalilin da ya nuna haka. Amma ana cewa al-yadu, to ana nufin me? Tafin hannu. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah. A nan za mu fahimci cewa ashe dole idan an zo ɓangaren abin da ya shafi taimama sai an samu shafa. Da an ce famsahu, dole sai an samu shafa. Da a ce za ka dafa hannunka haka ƙasa, sannan sai ka yi haka ka ɗauke, ba ka yi taimama ba, saboda ba ka yi mai ba, Baka shafa ba, ɗorawa kai, ɗorawa kai, ka ɗora hannayenka ne akan fuskarka, baka shafa ba. In ka ɗora dole sai ka shafa. Shi ma wajen hannayen kuma dole sai an yi, sai an shafa. Dole akwai buƙatar shafa. Dole wajen taimama sai an samu shafa tare da niyya, tare da niyyar taimama, saboda ya ce famsahu. Akan wannan sai mun fahimci da a ce ƙura za ta taso, iska zai kaɗa ƙura ta taso, wato iskan ya kwaso ƙasa da ƙura, mutum ya zama ya tsaya, ƙuran ta taso ta bugi fuskarsa, fuskansa ta zama buɗu-buɗu da ƙura, sai ya sa hannunsa sai ya shafa haka, ya sa hannunsa ya shafa haka. Taimaman ta yi ko ba ta yi ba? Ba ta yi ba. Ai bai dafa ƙasa ba. Na farko dai bai dafa ƙasa ba, na farko kenan bai dafa ƙasa ba. Sannan kuma ba a samu niyya ba, wannan ƙasar da ta taso ta taɓa fuskansa ba da niyyar taimama ba ne hakan ya faru. Allah ne ya ɗauko ta kawai ya watso masa ita a fuska. Da haka ba wai ta zo fuskansa ba ne da niyyar taimama. Shi kuma ana buƙatar ƙasan da za ka dafa ta zo fuskanka da niyyar taimama, sannan kuma ka shafa. Duk da wasu daga cikin malamai suka ce yana isar masa in yayi hakan taimaman ta yi, amma al-ahwat annahu la yujzi, abin da yafi zama ahwat taimaman ba ta yi ba, saboda Allah ya yi umarni mu nufaci fuskar ƙasa, mu dafa, mu shafi fuskokinmu. To wannan umarnin dole a bi shi. Sannan muna fahimtar hikima a wajen tashri'i, hikimar Ubangiji a wajen shar'anta shari'a. Fuskar wannan Allah ya bambanta tsakanin tsarkin ruwa da tsarkin taimama. Tsarkin ruwa da za a yi shi daga janaba, idan wankan janaba za a yi dole a game jiki da ruwa gaba ɗaya, sai an game jiki da ruwa. Idan kuma tsarki ne na ƙaramin hadasi, dole a wanke gaɓoɓi guda huɗu. Gaɓoɓi nawa? Guda huɗu. Dole a wanke fuska, a wanke hannaye, a shafi kai, a wanke kafafuwa. Wannan gaɓoɓin guda huɗu dole sai an shafe su. Amma idan tsarki ne na taimama, shi wannan gaba biyu kawai ake shafa, fuska da hannaye. Sannan kuma babu bambanci tsakanin tsarki ne na hadasul akbar ko tsarki ne na hadasul asghar. In dai taimama ce, janaba ce ta kama ka za ka yi taimama, ko hadasi ƙaramin hadasi ne ya kama ka za ka yi taimama, duk a nan dai ba bambanci. Kamar yadda ake da bambanci a wajen wanka da arwala, to a wajen taimama ba bambanci. Hadasul asghar ne ko akbar, duka taimaman siffar ta ɗaya ne. Hikimar da ya janyo haka, malamai suka ce shi tsarki da ruwa a cikinsa akwai tsarkake datti, akwai me tsarkake datti, akwai tathirun hissiyun wadih, akwai tsarki hissi, akwai ma'anawi. Shi tsarkin ruwa abu biyu ya haɗa, yana kawar da dauɗa, sannan kuma yana kawar da wato najasa ko kuma bannan hadasi wanda yake ma'anawi. Amma ita shi tsarki na taimama shi tathir ne ma'anawi zalla, dan baya kawar da dauɗa, wataƙila ma sai dai ƙara ta, tunda in ka ɗauko ƙura ai sai dai ka ƙara ƙurar, ba wai dai ka kawar da ita ba. Don haka shi tsarkin taimama tsarki ne ma'anawi. Shi yasa ba a ce to a shafa jiki duka ba, in janaba ce duka sai ka shafa ƙasa a jikinka ko ina, in arwala ce kuma sai ka shafi duka gaɓoɓi guda huɗu. Sai aka takaita akan gaɓoɓi guda biyu, fuska da tafukan hannuwa, don a nuna cewa ita taimama kamalu ta'abbud wa tazallul ne lillah, kamala ce ta nuna bauta ga Allah, ta yadda mutum kawai zai dafa ƙasa ya shafi fuska da tafukan hannuwa. Wanda wannan dalili ne ala kamalu ta'abbud, kamala ce ta bauta. Allah ya ce kai za ka yi ne a matsayin bauta. Sannan muna fahimtar cewa abin da yake wajibi a wajen taimama shine shafar fuska da tafukan hannaye ko fuska da hannaye, sawa'un taimamar badal ce na arwala ko badal ce na wanka. Za ka yi taimaman ne don ta ɗauke maka, ta zane maka kambacin wanka don ka yi ibada, ko za ka yi taimaman ne ta zane maka kambacin arwala don ka yi ibada. Duk wannan arwallar, abin nan wannan taimamar za ka yi ta ne da siffa guda ɗaya, a shafi fuska da kuma tafukan hannaye. Sai dai malikiya, a mazhabin Hanafiya da mazhabin malikiya da shafi'iyya, a sabuwar maganar Shafi'i suka ce taimama dafawa biyu ne, anna tayammuma darbatani, Idan mutum zai taimama, dafawa nawa zai yi? Biyu. Sannan idan zai shafi fuska, in yi dafa ta farko zai shafi fuska, ta biyu kuma zai shafi hannaye, kuma idan zai shafi hannayen sai ya zo har zuwa gwiwar hannu. A mazhabin Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, in ka zo shafa har zuwa gwiwar hannu. Menene hujjar su? Wani hadisi ne, hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu ma ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqaini. Wai taimama dafawa duka biyu ne, ka dafi ƙasa domin shafar fuska da kuma dafar ƙasa domin shafar hannaye zuwa gwiwar hannu, ilal mirfaqaini. Hadisin Addara Qutni ya fitar da shi da Albaihaqi da wasunsu. Sai dai hadisin da'ifi ne jiddan idan an ɗaukaka shi zuwa ga manzon Allah. In dai har an ce hadisi ne marfu'i zuwa ga annabi, to hadisin mai rauni ne ƙwarai. Shi kansa al-Imamu Daraqutni da ya fitar da shi ya ce raf'uhu da'ifun, in an ɗaukaka shi zuwa ga manzon Allah mai rauni ne. Was-sawabu mawqufun, abin da yafi zama daidai hadisin mawqufi ne, annahu min kalami Ibn Umar, magana ce ta Ibn Umar, wa laysa min kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba maganar annabi ba ne. Shi ma at-Tabari ya da'afa hadisin, Ibn Abdul Barr shi ma ya raunana shi, An-Nawawi ya raunana shi, Ibn Hajar ya raunana shi, saboda a isnadin sa akwai wani rawi da ake kiransa Umar bin Rudayh, wanda da'ifun ne, mai rauni ne, daga hadisin bai tabbata ba. Qurtubi a tafsirinsa ya ce an ruwaito taimama zuwa gwiwar hannu, in ka zo shafa sai ka shafa har zuwa gwiwar hannu. Ya ce an ruwaito wannan daga annabi, hadisin Jabir da Jabir bin Abdullah da kuma Ibn Umar. Ya ce kuma Ibn Umar ya kasance yana yin fatawa da wannan, amma mun ji dai hadisin bai inganta ba. Qurtubi ya ce qala Daraqutni su ila Qatada an tayammum fi safar, an tambayi Qatada game da taimama a cikin bulaguro. Fa qala kana Ibn Umar yaqulu, sai ya ce ai Ibn Umar yana cewa ila al-mirfaqaini, ana shafa har zuwa gwiwar hannu. Wa kana al-Hasan wa Ibrahim an-Nakhai, Hasan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai yaqulani, duk suna cewa ila al-mirfaqaini, ana shafa har zuwa gwiwar hannu. Wa qala Makhul, Makhul ya ce ijtama'tu ana wa Zuhri, ya ce mun haɗu ni da Imam Zuhri, fatazakarna tayammum, sai muka tattauna akan sha'anin taimama. Fa qala az-Zuhri, sai Zuhri ya ce al-mashu ila al-abati, za a shafa har zuwa hamata. An gane ko? Bayan Qurtubi ya kawo wannan, sun maƙalar Qurtubi ƙarshe sai ya ce wa qala ta'ifatun yablughu bihi ila al-ku'aini, wata ta'ifa ta malamai sun ce kawai za a iso zuwa idan zuwa abin nan tsintsiyar hannu, wa huma ar-rasghani, shi da zuwa nan tsintsiyar hannu kenan. Yace ruwiya zalika an Ali bin Abi Talib, an ruwaito wannan daga Ali bin Abi Talib wal Auza'i da Imam al-Auza'i wa Ata wa Sha'bi fi riwaya, a wata riwayansa. Wa bihi qala Ahmad bin Hanbal, da wannan Ahmad bin Hanbal ya tafi, wa Tabari su Ishaq bin Rahuwiya, duk akan wannan suke cewa ana shafar iya tafin hannu ne. Mun fahimta? Don haka shine mazhabin Hanabila, shine mazhabin ahlul hadis, sannan shine mazhabin Imam Shafi'i fil qadim, a tsohuwar wato fatawar Shafi'iyya kenan. Suna cewa taimama duka ɗaya ne kawai, a shafi fuska da tafukan hannaye, ba duka biyu ba, duka nawa? Ɗaya ne. Abin da yake ƙarfafa wannan kuma hadisin Ammar bin Yasir wanda yana Bukhari da Muslim, wanda a cikin hadisin manzon Allah yana ce masa inna ma kana yakfika an taqula bi yadayka hakaza, thumma daraba bi yadayhi al-arda darbatan wahida, thumma masaha ash-shimala ala al-yamini wa zahira kaffaihi wa wajhahu. Kaga wadih kenan ko? Yace ya ishe ka kai haka kawai, an taqula ai an taf'ala bi yadayka hakaza, ya wadace ka ka dafa hannunka haka. Summa daraba bi yadayhi al-ard, manzo Allah yadda ki kasa da hannayensa darbatan wahida, duka guda ɗaya kawai. Thumma masaha ash-shimala ala al-yamin, sai ya shafi hannunsa na hagu akan na dama, tunda na daman shi ake fara shafawa, an gane, ya shafi hannunsa na hagu akan na dama. Wa zahiri kaffaihi, da kuma bayan tafukan hannayensa guda biyu, wa wajhahu, da kuma fuskarsa. To wannan hadisin lafazinsa a fili yake, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, yana tabbatar da cewa taimama dafawa ɗaya ake, duka ɗaya ne. Sannan in an tashi shafa ana shafar fuska ne Da tafukan hannaye kawai, ciki da waje, ba tare da an hauro har zuwa gwiwar hannu ba. Ibn abin nan Ibn Abil Jaham yana cewa at-tayammum darbatan wahida, tayammuma duka ɗaya ne. Yace wa bihi qala Ahmad bin Hanbal, da wannan Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi, wa Ishaq wa Dawud az-Zahiri wa Tabari, duk sun tafi akan dafawa ɗaya ne. Wannan kuma shine mafi inganci, saboda wancan hadisin da ya ce har zuwa gwiwar hannu daga manzon Allah bai inganta ba. Ga abin da ya inganta daga wa? Daga manzon Allah. Haka shine magana mafi ƙarfi. Sannan muna fahimtar cewa ashe ba wajibi ba ne a wajen shafa in za a yi taimama, ba dole ba ne sai an shafi zira'i. In ka shafa har gwiwar hannun, taimaman bai ɓaci ba, sai ka yi sallah da shi a haka, babu matsala. Amma abin da yake wajibi shine mai iya tafukan hannaye. Wannan shine abin da ya bayyana a wannan hadisi. Sannan kuma ayar ma tana nuna haka, saboda Allah ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, sai aka yi itlaqin al-yadu, al-aidi, hannaye. Idan aka yi itlaqin al-yadu da Larabci, to yana nufin tafukan hannaye, tafi kawai. Me dalili? Saboda faɗin Allah wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu. Iya an tashi yankewa har gwiwar hannu ake yankewa? Iya ina ake yankewa? Iya nan. Amma aydiyahuma aka ce. Amma in an tashi yankewa sai a yanke iya tafin hannu. Malamai sun yi ijma'i akan cewa ɓarawo ko ɓarauniya ana yanke iya tafin hannu ne, ba a yanke zuwa gwiwar hannu. To nan Allah ya yi itlaƙin hannaye kamar yadda ya yi itlaƙin su a wajen ambatan hukuncin ɓarawo. Kenan in aka yi itlaƙin kalmar hannu, to ana nufin tafin hannu, sai in an samu dalilin da ya nuna mai har zuwa gwiwar hannu ko abin da ya wuce nan. Hadisan da aka nakalto kuma sun nuna har zuwa gwiwar hannu, wanda inda sun tabbata sai ya zamo dalili, to ba su tabbata ba. To tunda ba su tabbata ba, kaga sai a tsaya iya abin da aka sani shine mai tafukan hannaye. Sannan kuma ga hadisin Ammar yana tabbatarwa manzon Allah ya aikata a aikace an gani. Wani zai iya tambaya ya ce, idan ba a samu dalili ya inganta ba, ba za a iya yin kiyasi ba? Ya ce ai sai a yi kiyasi da arwala. In an zo wurin arwala ana wankewa har ina? Har gwiwar hannu. To sai mu yi kiyasin taimama da arwala. Malamai suka ce ai shi in za a yi kiyasi dole sai an samu daidaito tsakanin fara'i da asali, sai an samu daidaito tsakanin fara'i da asali sannan ake yin kiyasi. Nan kuma babu daidaito tsakanin fara'i wanda shine taimama da asali wanda shine arwala, saboda akwai bambanci tsakanin arwala da taimama, bambanci mai tarin yawa. An gane akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Kamar yadda muke gani, ita taimama ta fi arwala sassauci. Tsarki na taimama ya fi tsarkin ruwa sassauci, saboda taimama ana shafar gaba biyu ne kawai, amma in arwala ce gaba huɗu ake shafa. In wanka ne sai an wanke jiki gaba ɗaya. Sannan wajen taimama, taimamar da za a yi idan hadasi ƙarami ne, ita za a yi idan babban hadasi ne, ba bambanci. Amma idan da ruwa za a yi amfani, in babban hadasi ne wanka za a yi, in ƙaramin hadasi ne za a yi arwala. Sannan a wajen taimama babu kurkure baki, babu shaƙa ruwa. Haka ne? A wajen taimama ba a shaƙa ƙasa a cikin hanci ko a cika baki da ƙasa, ba a yin wannan. Da haka bambanci da yake tsakanin arwala da taimama yana da yawa. In ko haka abin yake, to ashe baya inganta a yi kiyasin taimama akan arwala. Sannan muna fahimtar wajabcin tartibi tsakanin shafar fuska da kuma hannaye a wajen taimama. Wajibi ne a yi tartibi, a fara shafar fuska sannan me? Sannan hannaye. Dalilin wannan kuma faɗar manzon Allah lokacin da ya fuskanci Safa, lokacin da ya hau dutsen Safa ko ya fuskanci dutsen Safa, sai ce inna safa wal marwata min sha'airillah, sai ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. A nan da Allah ya tashi an bato mai ce famsahu bi wujuhikum wa aidikum, wanne Allah ya fara ambata? Fuska. Yawwa. To nan kuma manzo Allah ya ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Hadisi yana Muslim ya fitar da shi da lamba ta 1218, hadisin Jabir. A lafazin Nasa'i, Manzo Allah ya ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Abda'u wato abin a ibda'u a lafazin Nasa'i, na ya ce abda'u zan fara, a lafazin Nasa'i ibda'u umarni ya bayar. Ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Nasa'i a cikin Al-Mujtaba da lamba ta 2962, hadisin Jabir. To idan Allah ya fara da fuska, to mu ma da me za mu fara kenan? Da fuska. Duk da malamai sun yi saɓani akan mas'alar, akwai wanda suke ganin sharaɗi ne tartibi a wajen taimama mutlaqan. Da a ce za ka fara shafar hannaye sannan ka shafi fuska, to taimaman bai yi ba. Dole ne, sharaɗi ne tartibi, a fara da fuska sannan hannaye. Sannan sawa'un taimama ce ta hadasi ƙarami ko taimama ce ta hadasi babba, dole dai fuska za a fara shafa sannan hannaye. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce a ba sharaɗi ba ne mutlaƙan, babu sharaɗi. Taimama ce ta hadasi ƙarami ko taimama ce ta hadasi babba, ba sharaɗi. In ka ga dama ka fara da hannu, in ka ga dama ka fara da fuska. Akwai wanda suka ce idan taimamar ta ƙaramin hadasi ce, to dole sai an yi tartibi. Idan ta ƙaramin hadasi ce wadda za ta wakilci arwala, to dole sai an yi tartibi, sai an fara shafar fuska sannan hannaye. Amma idan taimaman ta babban hadasi ce, taimama ce da za a yi saboda janaba, to suka ce a nan ba sharaɗi ba ne tartibi, ba dole ba ne. A nan suka ce ba dole ba ne. Mai dalili? Suka ce saboda arwala, idan mutum zai yi arwala dole ne sai ya rattaba ko ba dole ba ne? In za ka yi arwala sai ka fara shafar fuska sannan hannaye sannan kai a wajen arwala, dole ne ko ba dole ba ne? Ya dole ne. A tartib, tartibi yana daga cikin farillan sallah arwala, tartibi. In ka zo ka wanke kafa da farko, ƙarshe ka wanke fuska, arwalan yayi? Bai ba. Tartibin wajibi ne, dole ne tartibi. Suka ce to idan taimamar da za ka yi ta arwala ce, za ta zama maimakon arwala ne, to dole sai ka yi tartibi. Amma idan ta wanka ce, tartibi ba dole ba ne, tunda a wajen wanka arwalan ma ba dole sai ka arwala ba. Kana iya zuwa kawai ka zuba ruwa a jikinka, in ka gana ma ka faro daga ƙasa ka yi sama, in ka game da jikinka da ruwa, wankan yayi ko bai ba? Yayi. A wajen wanka ba a sharɗanta tartibi ba cewa dole ne, ta ko ina kana iya farawa, kana iya fara wanka ta ko ina. Suka ce to idan taimamar wadda mutum zai yi ta ce saboda janaba, to a nan tartibi bai zama dole ba. Ya ga dama zai fara shafar hannaye sannan me, sannan ya shafi fuska. To amma abin da ya fi zama ahwat, a yi tartibin ko da ta wajen wankan ne, a yi tartibin, a fara shafar fuska sannan hannaye, shi fi zama ahwat. Allah ta'ala ya ce inna Allah kana afuwan ghafura, lalle Allah ya kasance mai yawan afuwa mai yawan gafara. Wannan jumlar ta'lil ne na abin da ya gabata na hukunce-hukuncen da suka wuce. Ma'ana Allah saboda yafiyarsa da gafaransa da rangwantawarsa, shi ya sai shar'anta muku taimama a lokacin da kuka rasa ruwa ko kuma lokacin da kuke fama da rashin lafiyan da zai hana ku taɓa ruwa. To saboda yafiyarsa da afuwarsa sai ya shar'anta muku taimama. Ashe taimama tana daga cikin afuwa da rangwame na me, na Ubangiji. Malamai sun ambaci sababin saukar ayar ma kenan, sababin saukar ayar har aka shar'anta taimama wani hali ne da sahabbai manzo Allah ya samu kansa a ciki da shi da sahabbai. Hadisi ne wanda Bukhari ya fitar da shi, hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani sashi na tafiye-tafiyensa. Suna cewa gazwatul Marisi ce, gazwatul Banil Mustaliq. Take cewa hatta idza kunna bil bayda aw bi dhatil abinnan bi dhatil jaysh, har sai da muka kasance a gurin da ake kira al bayda ko wurin da ake kira zatul jaysh. In qata iqdul li, tace sai wani sarka na sai ya cire sarkan ta nauya, sarka ce ko mai tsada ta zinari. Faqama rasulullahi Sallallahu alaihi wasallama alal timasihi, manzo Allah sai ya tsaya wurin, aka yi ta neman sarkar, aka yi ta nema, ba a samu ba. Wa aqama nasu ma'ahu, mutane kuma suka tsaya tare da shi. Walaisu alama in, gurin ba ruwa kuma ba sa ɗauke da ruwa wadatacce. Fa'atan nasu ila Abi Bakrin as-Siddiq, tace sai mutane suka yi ta zuwa wajen Abubakar, babanta kenan. Faƙalu, suna cewa: ala tara ma sana'at Aisha, shin baka ga abin da Aisha ta aikata ba? Aqamat bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wan nasi, ta dakatar da manzon Allah da mutane saboda neman sarƙarta. Walaisu ala ma'in, kuma mutane ba sa tare da ruwa. Walaysa ma'ahum ma, kuma babu ruwa tare da su, su ba sa ɗauke da ruwa kuma gurin ba ruwa. Suna kai ƙara, ma'ana ya ɗauki mataki kenan. Faja'a Abu Bakrin wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadi'un ra'sahu ala fakhzi, tace sai Abubakar ya zo, alhali manzon Allah ya ɗora kansa akan cinyata ya kwanta. Tace qad nama, ya riga yayi bacci, manzon Allah ya ɗora kansa akan cinyanta yayi bacci. Faqala, sai Abubakar ya ce: habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin tsare manzon Allah, wannasa, kin tsare kuma mutane tare da shi. Walaisu ala ma'in, ko haka kuma mutane ba ruwa tare da su, gurin da ake ɗin nan ba ruwa, ba wata rijiya. Walaysa ma'ahum ma'un, ko mutane ba sa ɗauke da ruwa, tunda tahiyya ce an kaddara ga inda za a isa a samu ruwa. To kin tsare mutane a hanya, ba a ɗauke da ruwa kuma gurin ba ruwa. Faqalat Aisha, Aisha tace: fa'atabani Abubakar, Abubakar ya ta aibata mata. Wa qala ma sha Allahu an yaqula, ya faɗi abin da Allah ya kaddara ya faɗa game da ita, ma'ana da ya farfaɗi baƙaƙen maganganu irin wanda uba yake faɗa wa ‘yarsa. Ta ce wa ja'ala yat'ununi biyadihi fi khasirati, bai ma takaita akan magana ba, sai da yasa yana tutsar nan gefen haƙarƙarinta, yana abin nan, yana zungurarta, alamun ya fusata sosai saboda irin abin da ya faru. Ta ce fala yamna'uni min at-taharruki illa makanu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhzi, saboda zunguran ta yi ƙarfi da yawa, ta ce ba abin da ya hana ni in motsa sai fa wato kasancewar kan manzon Allah yana kan cinyarta, sai abin da ya faru na kan manzon Allah yana kan, in ta motsa zai farka, shi yasa ta daure, amma ma'ana ta daku. Abin da take nunawa kenan, zunguran da ya mata ya kai matakin ta zabura ko ta tashi ko wani abu irin wannan, amma ta daure bata motsa ba saboda me? Kan manzon Allah yana kan cinyarta. Kalle da mata suke girmama mazajensu a wancan lokaci, kuma suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina asbaha ala ghairi ma'in, sai manzon Allah ya tashi lokacin safiya ta waye kuma ba ruwan da za a yi arwala. Safiya ta waye, lokacin sallah yayi, ba ruwan arwala, an kwana dare ana neman sarka ba a samu ba. Fa anzalallahu ayatat tayammumi fatayammamu, sai Allah ya saukar da ayar taimama, shikenan sai kowa ya taimama, an samu sauƙi. Fa qala Usayd bin al-Hudayr, Usayd ibn al-Hudayr yake cewa: ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakar, wannan ba ita ce farkon albarkar ku ba ya ku iyalan gidan Abubakar, ba shi ta ce albarkan ku ta farko ba, gashi ta dalilin ku Allah ya saukar da sassauci, an samu taimama, alhali a baya babu taimama. Qalat, tace fa ba'athna al-ba'ir alladhi kuntu alayhi, bayan an gama sallah an yi taimama an yi sallah, sai muka tashi raƙumin, aka tashi raƙumin da nake kansa. Tace fa asabna al-iqda tahtahu, sai muka samu wannan sarka ƙarƙashin raƙumi, sai aka samu sarkar ƙarƙashin raƙumi. Usaidu yana ishara zuwa ga abubuwa da suka faru a gidan Sayyidina Abubakar na albarka. Sayyidina Abubakar ɗin da kansa shi wa manzon Allah rakiya zuwa hijira, lokacin hijira ya shiga kogo tare da shi, aka sha wahala tare da shi, ya ɗauki dukiyarsa duka ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi aka sa cikin da'awa da musulunci. Yar Abubakar Asma'u abin nan bintu Abubakar zatun nitaqin, da juna biyunta take ɗauko abinci ta tsaga mayafinta ta ɗauro ta kawo musu cikin wannan kogon.
Lokacin tana da juna biyu, kuma dutsen yana da wahalar hawa, tana da cikin Abdullahi bin Zubair, da shi take zuwa ta hau ta je ta kai musu abinci da cikinta da juna biyunta. Dan ana zuwa Madina ita ce farkon wadda ta fara haihuwa a Madina, ana zuwa ita ce farko da ta fara haihuwa da juna biyunta, lokacin take zuwa ta kai musu abinci. Yar Abubakar ce. Ɗansa Abdullahi bin Abubakar shi yake koro dabbobi tare da bawan Abubakar, wani bawan yantaccen bawan sa wanda yake musu kiwo. A zo da dabbobi a batar da sawun yaron da yake zuwa ya kawo musu labari. Duk abin da ake tattaunawa a Makka, an je waje kaza ba a gansu ba, an sa kuɗi duk wanda ya gansu taguwa 100, an yi musu alkawarin taguwa 100 duk wanda ya kawo su a raye ko a mace. Da duk abin da ake tattaunawa shi yake zuwa cikin mutane yana saurarowa, yana zuwa yana kawo musu labari. Kaga iyalan gidan gaba ɗaya kowa da gudunmuwar da ya bayar. Shi yasa yake cewa ba ita ce farkon albarkanku ba. Ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abubakar. Al-Hafiz Ibn Hajar lokacin da ya ambaci abin nan, lokacin da ya ambaci wannan hadisin a tafsirinsa, to a nan sai yake cewa qala al-Hafiz Ibn Kasir inda dhikrihi huna li sababi mashru'iyyati at-tayammum, lokacin da ya ambaci sababin da yasa aka shar'anta taimama ita ce Aisha, wannan abin da ya faru. Wa inna ma zakarna zalika huna, sai yake cewa abin da yasa muka ambaci wannan a nan, muka fi kawo hadisin, ba mu bar shi ba sai mun je Ma'ida, lokacin inda aka a aya ta 6 inda aka ambaci bayanin arwala da taimama, ba mu bari ba sai da muka je can sai muka kawo hadisin a nan. Yace li anna hadhihi al-aya allati fi an-nisa muqaddimatun fi an-nuzuli ala ayati surati al-ma'ida. Yace saboda wannan aya ta cikin suratul nisa'i ta riga ta Ma'ida sauka. Wa bayanihi, yadda bayanin yake, anna hadhihi nazalat qabla tahrim al-khamr, ita wannan ta sauka kafin a haramta giya, tunda a ciki an ce la taqrabu salata wa antum sukara, ya nuna ana shan giya kenan. Ashe wannan ta sauka kafin a haramta giya. Wal khamru innama hurrima ba'da Uhudin bi yasir, ita kuma giya an haramta shanta ne bayan yaƙin Uhudu da yan kwanaki kaɗan. Fi muhasaratin Nabi sallama li Bani Nadir, lokacin da Annabi ya zo ya zagaye Banu Nadir, Yahudawan Banu Nadir, a lokacin aka haramta giya. Wa ammal ma'idatu, amma ayar Ma'ida fa innaha min akhiri ma nazala, suratul Ma'ida ma gaba ɗaya tana daga cikin sura ta ƙarshe da ta sauka. Wala siyama sadraha, ya ce musamman ma farkonta yana daga cikin abin da ya sauka daga ƙarshe. Fanasaba an yuskara sababa huna, ya ce to sai fi dacewa a ambaci sababin saukar ayar a nan, dan ayar wannan ita ta fara sauka kafin waccan. Mun gane, dan kar wani ya ce ai wannan sababin a kai shi wancan gurin, shi yasa ya ambaci wannan. Dan haka dai Allah ta'ala da ya ce inna Allah kana afuwan ghafura, wannan ta'alil ne da yake nuna afuwa ce ta Ubangiji yasa ya shar'anta mana mai taimama, rangwantawa ce ta Ubangiji. Al'afu shine almutajawizu an ibadihi fi tarkil wajibi wa fi'il Muharram, shine wanda yake rangwantawa bayinsa wajen aikata wajibi ko kuma idan sun aikata haramun ya yafe musu. Idan bayinsa sun bar wajibi ko sun aikata haram sai ya yafe, shine wato ya yafe musu wannan laifin. Wa afuwullahi azza wajal afuwun kamil, ita kuma yafiyar Ubangiji yafiya ce cikakkiya, maqrunun bil qudra, wadda take haɗe da ƙudura. Allah yana yafewa ne yafiya cikakkiya wadda take haɗe da ƙudura, saboda a wani gurin ya ce fa inna Allah kana afuwan qadira, Allah ya kasance mai yafiya mai cikakkiyar ƙudura. Saɓanin yafiyar wani Allah kamar ni haka, zan iya yafewa don kasawa, don dole, saboda ba na iya ɗaukar fansa sai in ce na yafe, saboda ba na iya ramawa sai in yafe. Yana faruwa ko bai faruwa? Ya zama yafiya ce ta ba ta dole, ta ba ta ba saboda baka da kudura. Amma shi Allah yana yafewa ne tare da kudura. Yafiyar Ubangiji tana tare da ikon ramawa, ikon azabtarwa, amma sai ya yafi. Da ya ce ghafura, al-ghafur shine as-satiru lidhunub, wanda yake suturcewa mutane zunubin su, al-mutajawizu anha, wanda kuma yafe musu, ya suturce lokacin da kai ba a gani ba, a lahira kuma ba za a tona maka asiri ba, kuma a yafe maka zunubin. Wannan ita ce cikakkiyar gafara. Idan aka hada su aka ce inna Allah kana afuwan ghafura, aka hada afuwa da gafara, To za a fi samun kamala a lokacin, za a samu kamala. A nan sai ya kasance al'afu litarkil wajib wal maghfira li fi'lil Muharram. Ita afuwa din ana yin ta ne idan mutum ya bar wajibi, ita kuma gafara ana yin ta idan mutum ya aikata haram. A ciki sai mu samu tabbatuwar sunayen Allah guda biyu, wanda shine al'afu wal ghafur, inna Allah kana afuwan ghafura. Sannan ana tabbatar da siffofin da suke tare da sunayen Allah. Yana da sifa ta ahuwa, yana da sifa ta gafara. Malamai sun yi magana akan hikimar shar'anta taimama ta zamo kambacin arwala ko wanka. Menene hikima? Lokacin da za a ba mu wani abu da zai zamo marmakin arwala ko marmakin wanka, me yasa aka ce a dafa ƙasa a shafi fuska da tafukan hannaye? Ba a faɗi wani abu kamar a ce a kurɓi ruwa a kurkure baki, ko ba a ce a yi kaza, kawai sai aka ce a dafa ƙasa a shafi fuska da tafukan hannaye. Me hikimar yin amfani da ƙasa? Wasu daga cikin malamai suka ce zallar ibada ce kawai, so ake a sa ka a gani za ka yi ko ba za ka yi ba, kawai mahadul ibada ne. Saboda kawai a sa ka ne don a sa ka ka yi, ya gani za ka kaskantar da kanka ka dafa ƙasar ko ba za ka yi ba. Kawai ibada ce, zallar ibada ce. A matsayinka na musulmi dole ka yi ibada, dole ka yi biyayya. Wasu kuma suka ce a'a, taimama min khasa'is shari'atul islamiyya, wani abu ne da aka keɓanci shari'ar musulunci da shi, kamar da hadisin Jabir ya bayyana, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, an bani abubuwa guda biyar da ba a ba wani su kafin ni ba. Daga ciki ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an mayar mun ƙasa ta zamo gurin sallah, masallaci, wurin ibada, ko ina kana da damar kai ibada in banda guririn da aka hana, sannan kuma abun tsarkakuwa. Da haka an yi hakan ne don a keɓanci wannan al'ummar da wata falalan da sauran al'ummomin ba su da shi. Wani daga cikin malamai da ya magana mai kyau yake cewa taimama badal ne da Allah ya shar'anta shi a maimakon tsarkin ruwa da za a yi na arwala ko wanka. Ya ce abin da nake tsammani ya zanto shine hikimar shar'anta taimama shine taqriru luzumi taharati fi nufusil mu'minin. Na farko ana son a tabbatar da wajabcin taimama a cikin a wajabcin tsarki a cikin zukatan muminai. Tunda ba ruwan arwala, ba ruwan wanka, ba na arwala, to maimakon ku a ce ku yi sallah haka kawai ba tare da kun yi tsarki ba, sai aka ce to ku dafa ƙasa ku yi taimama. So ake a tabbatar da wajabcin tsarki a cikin zukatan muminai, son cewa lallai sai an yi wani abu a yi sallah, ba arwala ko babu damar yin arwala to sai an yi wani abu a kambacinta. Sannan wa taqriru abin nan hurmati salah, sannan akwai tabbatar da alfarmar sallah. Ba a son sallah saboda alfarmarta a yi ta haka kawai ba tare da an yi wani abu ba. Wa tarfi'u sha'aniha fi nufusihim, da a kambama sha'anin sallah a cikin zakatan muminai, a nuna cewa wata aba ce mai girman matsayi, yasa ba a yadda ka yi ta ba ko da ba ruwan arwala sai ka yi mai, sai ka yi taimama. Falam tutrak lahum ha abinna halatun ya'udduna fiha anfusahum musallina biduni tahara. Ba a bar musu wani hali ba da za su lissafa kansu a matsayin masu yin sallah ba tare da tsarki ba. Ma'ana ba a ba su wata damar da za su yi sallah ba tare da su yi wani abu na tsarki ba, ba a ba su wannan dama ba. Ta'aziman limunajatillah, saboda girmama ganawa da Allah, saboda girmama ganawa da Allah. Yace falidhalika shar'a lahum ko shuri'a lahum amalan yushbihu al-ima ila at-tahara. Shi yasa aka shar'anta musu wani abu da yake yin kamantacceniya da yin nuni zuwa ga tahara, liyastashiru anfusahum mutatahhirin, dan su riƙa ji a ransu su a cikin tsarki suke. Wa ja'ala dhalika mubasharatan yadayn sa'id al-ard allati hiya manba'ul ma. Sai aka mayar da yin hakan ya zamo shine su dafa ƙasa, wadda ƙasa daga nan ne ruwa suke ɓuɓɓugowa, daga cikin ƙasa ruwa suke fitowa. To su dafa wannan ƙasar da ruwa yake ɓuɓɓugowa daga cikinta, su shafa fuskansu da tafukan hannaye, su yi kamar wani abu da ake yi irin na tsarki. Tunda wanda zai yi arwala shi ma yana wanke fuska ne, Sannan mai ya wanke hannaye. To su yi wani abu mai kama da wannan, shafar fuska da tafukan hannaye, don zuciyarsu ta riƙa jin kamar suna yin wani abu mai kama da tsarki, zuciyarsu ta riƙe wannan. Sannan kuma abin da aka yadda su dafa shine abin da ƙasa ruwa yake ɓuɓɓugowa daga cikinsa, wanda shine ƙasa. Sannan wali anna turaba musta'malun fi tathhir al-aniya wa nahwiha. Sannan kuma dama sun saba a al'ada ƙasa suna tsarki da ita. Al'ada sun saba suna yin tsarki da ƙasa, ma'ana suna tsarkake kwanoninsu da ƙasa. Idan kwano ya yi datti ana sa ƙasa a yi mai a darza shi. Shi yasa aka ce in kare ya lallagi a cikin kwanon ɗayanku ya wanke shi sau bakwai, wankin farko ya yi da mai da ƙasa. Mutanen da suna amfani da ƙasa har wajen wanke tufafi, lokacin da ba sabulu ana amfani da ƙasa wajen wanke tufafi da wanke kwanoni da wanke masakin sa ruwa irin su salka da sauransu. Ashe ƙasa ma suna amfani da ita wajen tsarkake wasu abubuwa nasu. Sannan kuma aka shar'anta istijmari. Istijmari yana daga wani ɓangare ne na yin amfani da ƙasa, don da dutse za ka ɗauko ka goge najasan da ta shafe ka. Akwai tsarkin ruwa, akwai na me? Akwai na dutse. In babu ruwan da za ka yi tsarki sai ka yi da dutse. Tsarkin dutse yana isar maka daga tsarkin ruwa. Haka sai ka ɗauko dutse sai ka goge, duwatsu guda uku ake so ka goge abin nan gurin da najasan ya fito. In mutum ya yi haka ya yi tsarki, kuma yana isar masa ko da ya samu ruwan ma, in bai yi tsarkin ruwa ba ya yi sallah da wannan tsarkin, tsarkin ya yi. Da haka ashe ana tsarki da me? Da ƙasa, don dutse wani ɓangare ne na ƙasa. Sannan ana wanke kwanoni, sannan kuma don a tunatar da su su ci gaba da neman ruwan. A ci gaba, kar a zauna, a ci gaba da neman ruwan a lokacin da aka kasa taɓa ruwa ko kuma ya zama babu ruwan, to a ci gaba da neman hanyar da za a yi amfani da ruwan, ko neman ruwan ko neman hanyar taɓa ruwan, shine samun waraka ko lafiya. Don haka sai ya kasance taimama tana da wato abin nan, ya ce wa iz qad kana tayammum taharatun ramziyya. Ya ce to a yayin da ya kasance taimama ɗahara ce ta ishara ramziyya, iktafat shari'atu fihi bil wajhi wal kaffaini, to sai shari'a ta takaita ga fuska da tafukan hannaye. Tahara ce ramziyya, don haka sai aka takaita akan shafar fuska da tafukan hannaye. Tsarkin duka biyun aka yi musu wannan hukuncin. Hadasi babba ne, hadasi ƙarami ne, zaka dafa ƙasa ne ka shafi fuska da tafukan hannaye, kamar da hadisin Ammar ya nuna. Yace kuma abin da yake karfafar wannan, su musulmi lokacin da suka rasa ruwa a yaƙin almarisi wanda muka yi karanta hadisin sa a yanzu, sallu biduni wudu, sun yi sallah ba tare da arwalla ba. Yace a karan farko sun yi sallah ba arwalla saboda sun rasa ruwa. To da suka yi sallah ba arwalla, fa nazalat ayatat tayammum, a lokacin sai ayan taimama ta sauka ta nuna to yanzu in an rasa ruwa to a riƙa yin taimama maimakon yin sallah babu ruwa. Yace to wannan yana daga cikin hikimar da ta sa aka shar'anta taimama da ƙasa a maimakon arwalla ko wanka, saboda wa'innan dalilai da muka ambata. Wannan hasashe ne na malamai da ijtihadin su da suke ƙoƙarin gano hikimar da ta sa aka yi kaza, amma ba wai dalili ne ake da shi tabbatacce akan wannan ba. Wannan shi ne ƙarshen tafsirinmu na yau, shine kuma ƙarshen ayar. Allah ya sa dai mun zo ƙarshen ta. Idan mun zo darasi na gaba sai mu tashi aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.